Warahmatullahi ta'ala barakatuhu. Barkan ku da zuwa wato ainihin channel namu na Lamido Hausa Mathematics class. So a class na baya mun yi magana akan laws of indices. So mun ga laws of indices gabaki ɗaya ƙwaya takwas da muke da su. So yanzu muna so mu yi amfani da su mu solve waɗannan problems da suke kan board. So bari mu fara da na farko. Aka ce 8 raised to the power of 1 all over 3. So in ba ku manta ba, akwai root power law da muke da shi kafin fractional index law, wato rule na bakwai kenan ko? So wannan law din yana cewa wannan shine zai zama wato ainihin root namu, wato cube root ne kuma, tunda root ɗin nan 3 ne. Idan da nan 2 ne, kawai square root za mu saka, amma daga 3 ne sama za mu sa 3 a nan. So nan cube root kenan, cube root din wannan number wato 8. Sannan wannan na sama shine power mu 1 kenan. So me cube root of 8? Ma'anar cube root shine number da za ka yi multiplying sau uku ya baka 8. Number da za ka yi multiplying sau uku ya baka 8 kuma kaga 2 ne. In kai 2 times 2 times 2 sau uku shine zai baka 8. 2 times 2 shine 4, sannan 4 times 2 shine 8. Kaga sau uku shine zai ba mu 8. Kaga an samu nan 2 ne kenan. Sai kuma 2 raised to the power of 1, kaga ya ba mu 2. Shine number 1 kenan. So number 2, muna da 81 raised to the power of 3 all over 4. A fractional index law, law na ƙarshe kenan, mun ce wannan shine zai zama root namu, wannan kuma zai zama power namu. So nan ya zama to fourth root kenan of 81 raised to the power of wannan 3 ne. So wani number ne fourth root ɗin nan da muke, kamar yadda muka faɗa a nan wajen, fourth root shine number da za mu yi multiply sau huɗu ya ba mu 81. So wani number ne za mu yi multiply? Kun ga 3 ne. 3 times 3 times 3 times 3 sau huɗu. 3 times 3 9 ne. Sannan 3 times 3 9 ne. 9 times 9 kuma 81 ne. Kaga shine 3 kenan an samu. Sai mu sa 3 namu, sannan 3 din kuma raised to the power of 3. Wato 3 times 3 sau uku shine 3 raised to the power of 3 kenan. Kaga 3 times 3 9 ne, 9 times 3 kuma 27 ne. So an samu ya zama 27 kenan. Sannan number 3, muna da 27 raised to the power of minus 2 all over 3. Shi kuma wannan tunda muna da minus, yanzu abin da ya kamata mu fara yi, za mu ɗauko negative index law kenan. Wato ainihin muna so mu cire wannan minus ɗin, sai mu ce 1 all over, sai mu ce 27 raised to the power of 2 all over 3. Shikenan minus ɗin ya tafi saboda wannan 1 all over ɗin nan. So daga nan sai mu ce equals to 1 all over wannan 27 raised to the power of 2 over 3, kuma sai mu yi amfani da wannan law namu. Wato wannan zai zama cube root namu kenan, cube root of 27. Sannan wannan na saman zai zama power namu shine 2, which is equals to 1 all over cube root of 27 shine number da za mu multiply sau uku ya ba mu 27. Kaga 3 times 3 times 3 nawa ne? 3 times 3 kaga 9 ne, sannan 9 times 3 27 ne. Kaga kenan 3 ne za mu yi multiply sau uku ya ba mu 27. So an samu nan 3 ne, sannan sai mu sa square namu, wato 1 all over 3 squared namu kuma yana nufin number da za mu yi multiply 3 sau biyu kenan. Kaga 3 times 3, which is 9. So an samu 1 all over 9 ne. In kana so ka mai da shi kalan yadda aka baka question ɗinka, tun da an ba mu question ɗinmu a negative power ne, shi ma an samu sai mu bar shi a negative power ne. Kaga kenan sai mu ce is equals to 9 raised to the power of minus 1. Tun da wannan power 1 ne, idan muka sa masa negative, wannan 1 ɗin ya tafi. Kaga shi kenan shine an samu. So saura number 4, muna da 16 all over 81 raised to the power of minus 3 all over 4. So shi ma wannan abin da ya kamata mu fara yi shine mu cire wannan negative sign ɗin. So zai zama to 1 all over 16 all over 81 raised to the power of 3 all over 4. So bayan mun cire sign ɗin nan kuma sai mu yi wannan root power law ɗin nan. So zai zama to 1 all over wannan shine zai zama root namu dama, na sama kuma zai zama power namu. So nan muna da fourth root of 16 over 81, sannan wannan na sama shine zai zama power namu, which is 3, which is equals to 1 all over. To wannan fourth root of 16 yana nufin number da za mu yi multiply sau huɗu ya ba mu 16. Kaga wannan number 2 ne. Idan kai multiply 2 times 2 times 2 times 2 sau huɗu shine zai ba mu 16. 2 times 2 kaga 4 ne, 4 times 2 8 ne, 8 times 2 kuma 16 ne. To kaga nan muna da 4, 2 kenan.
All over nan gurin kuma number da za mu yi multiplying sau huɗu, shi ma ya ba mu 81. Kaga wani number ne? 3 ne. 3 times 3 times 3 times 3. 3 times 3 zai ba mu 9, 9 times 3 zai ba mu 27, 27 times 3 kuma zai ba mu 81. So su ne lambobin da za mu saka. So nan gurin 3 ne kenan. Sai mu ce power namu shi ma 3, which is equals to 1 all over 2 raised to power 3, kuma yana nufin za mu yi multiplying 2 sau uku. So zai zama 2 times 2 times 2. 2 times 2 kaga 4 ne, sannan 4 times 2 kuma 8 ne. So nan gurin zai ba da 8 all over wannan 3 kuma raised to the power 3, shi ma za mu multiply sau uku, 3 times 3 times 3 sau uku kenan. So shi ma zai ba mu 3 times 3, which is 9, 9 times 3 kuma zai ba mu 27. To kaga nan wajen 27 ne. To shi ma wannan, tunda an ba mu an samu a negative power ne, shi ma ya kamata mu mai da shi negative power. Kaga tunda wannan power nasu i 1 ne, to kaga kenan za mu iya cewa an samu 8 all over 27 raised to the power of minus 1 shine an samu na wannan number 4 ɗin. So saura wannan number 5 ɗin kuma zan bar muku shi ku gwada shi ku gani. So ku dropping mana answers naku a comment section. So mun gode da kallon channel namu. Ku yi subscribing channel namu idan ba ku yi ba a YouTube da Facebook da Instagram da Twitter duka a Islamic Hausa Mathematics Class. Mun gode.